Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji babban jami'in kuɗi na ƙungiyar ISWAP ya mika wuya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rundunar sojin Najeriya ta sanar da cewa wani babban jami'in da ke kula da harkokin kuɗi na ƙungiyar ISWAP ya mika wuya ga dakarunta a wani sabon ci gaba da ke nuna raunana ƙungiyar a yankin arewa maso gabas. Rundunar ta kuma ce kimanin mayaka 46 tare da iyalansu sun mika wuya a kwanakin bayan nan sakamakon matsin lambar hare-hare da sojoji ke kaiwa maɓoyarsu. A cewar rundunar, mutumin ya mika wuya ne a ranar 25 ga watan Yulin 2026 ga dakaru da ke ƙarƙashin rundunar Task Force ta 22 akan hanyar Ladari Jekalawa da ke babban titin Gamburu zuwa Wulgo. Binciken farko ya nuna cewa mutumin shine babban jami'in kula da kuɗaɗe da kayan aikin sansanin ISWAP da ke Dubilaram. An mika wuya tare da yara maza biyu yayin da aka ƙwace makamai da sauran kayan ayyuka. Rundunar ta ce mika wuyan irin wannan babban jigo na ISWAP wata babban koma baya ce ga ƙungiyar, domin yana nuna yadda tasirin shugabanci da hanyoyin samar da kuɗi ke ci gaba da durƙushewa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.